Kun gane abin da kyau? Dan da ka haifa ka bar shi a titi, ka sani Allah subhanahu wataala zai mai hisabi akai. Shin na farko ka sa yara a makaranta, na biyu ka ba shi tarbiyya, ka kula mashi da rayuwarsa yadda ya kamata ya taso ya zama mutum? Ko kun gane abin da kyau? Kuma ku fahimci wani abu, idan ana so a yi maganin ta'addanci ko wani abu da muke yi mu musulmai, bai duka shi ke kara tunzura matsalar ta'addanci da kuma lalacewan tarbiyya. Shine a koda yaushe na mana ganin cewa idan wane ya lalace, tunda bai da alaka da ta fuskan haihuwa ko kuma ta fuskan jini, ni wannan ba matsala ta bace. Yanzu wani zai faɗi ya mutu a unguwan nan misali, ya bar 'ya'ya biyar, sai gaba wanda zai kula da 'ya'yan ya sa su su zama mutane ta hanyar su yi karatu. Gobe me za su zama? Sai su zama 'yan ta'adda. Kai ma jibi za ka mutu, sai su jawo 'ya'yanka, sai su ƙara yawa. Maimakon in ya mutu sai ku jawo wa'innan 'ya'yan, su jawo wa'innan kamar yadda kuka jawo naku, ku sa su a makaranta su zama mutane gobe. Idan suka zama mutane gobe, ba ku za su amfana ba, duniya za su amfana. Amma galibi za ka samu abin da ake ciki yanzu kenan. Wani zai faɗi ya mutu, abokansa ma kaɗai kawai ba za su yi taking note ko kuma su yi taking a decision akan matsalan a 'ya'yan ba, ta yadda za a yi karatu su taso su zama mutane, kasa zama 'yan ta'adda. Ko kun gane matsalar da kyau? Za ga uban zai faɗi ya mutu. Akwai yaran da na san uwarsa ta faɗi ta mutu, uban bai karo bai auro wata macen da za ta kula da wannan yaran ba, shi kaɗai ba zai iya ba. Don galibi tarbiyya in ka kasa shi 100, 99% ko in ce 98% duka yana hannun mace ne, sauran ke hannun namiji. Da haka ya yi iya ƙoƙarin shi ya ga ya ɗora su akan tarbiyya, sai suka fandare saboda ba uwarsu. Kuma su mutane sai suka zura musu ido. Maimakon a taya shi, shi ma sai ya kwanta sai ya mutu. Sai suka ƙara shiga a duniya, ba sa karatu, ba karatun addini, ba na boko, duka suka zama 'yan shaye-shaye. Duka biyun duka sun kama harkan. Yanzu nan gaba idan ba ku yi hankali ba, wani yayan da ake barin su ɗaya biyu suke ta yawa, sai su hana ku bacci a gidanku, su hana ku zaman lafiya. Ko kun gane abin da kyau? Ka shiga gida da kai da iyalinka ka kwanta, ka wasu suna ta yawo a titi. Gobe idan suka je suka rasa abin da za su yi, ci Alhaji wani na gida, da yadda aka yi za a samu na ba hannunsa, kuma shiga mu je mu same shi, kuma baka taimaka musu. Za su shiga su ma ta'addanci, hatta kashe ka za su iya yi, dan ba mutuncin ka suka sani ba. Ko kun gane abin da kyau? Ko ƙasan nan da kuke gani, ai matsalar ta'addanci ne. Gani suke ai ko shugabannin ƙasan gani suke ai cewa tunda su sun killace 'ya'yansu da matansu, sun ba su ilimi, sun bai 'ya'yan talakawa cikin talauci da bala'i da jahilci, cewa suke abin ya tsaya haka. To yanzu sai ku tambayi Jonathan ku ji ya labarin abin yake. Kwanan da aka kai masa hari za a kashe shi, kaɗan ya rage a kashe shi. Wa'annan da 'yan ta'addan da aka ƙi barin su su yi karatu, suka ɗauki bindigogi, yanzu suna nema su hana su zama lafiya. Abinda Dangote ne ya faɗa kuma gashi ta tabbata. Dangote ya ce ko dai a yi ƙoƙari a magance matsala ta talauci a ƙasar nan da matsaloli ta ilimi, a samar da matasan nan su tashi su karatu don su taimaki ƙasarsu, ko kuma su hana mu bacci a gidajenmu, su hana mu fitowa. Yanzu maganar Dangote ta fara tabbata ko ba tabbata ba? Har mutum ɗaya an kashe gidan Jonathan, an je an kai mashi hari za a kashe shi. Ba yana tunanin yana kan mulki, suna tunanin yanzu suna da tsaro ba, to yanzu ba tsaron, yanzu ya za su yi? Ai matsalar da kake gani ba wai matsala ce wadda za ta tsaya wai ta wuce ta baka ba. Matsala ce wacce in ta ci sauran mutane, ta ci ta ci, to sai ta dawo kanku. Wannan ita ce abin da yake faruwa yanzu. Idan kuma ana ci gaba da tafiya haka, abin da zai zo biyo baya kenan. In dai ana so a magance ta'addanci a ƙasa, first ku gyara ilimi. Da duk mai ilimi zai wuya ya zama ɗan ta'adda. Mai ilimi ba zai zama ɗan ta'adda ba. Ai babban abin da ke haifar da ta'addanci ilimi, kuma ilimi da talauci, kuma talaucin shi ke haifar da rashin ilimin. Da sai da kuɗi za a yi karatu. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata a riƙa lura da shi cewa wato ainihin kiwo ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar.